Magana da ake ta yi, Rara ya yi magana ta rashin hankali ko kuma ta jahilci, duka biyun ya yi, duka biyun. Idan ma ana ganin cewa ya faɗi gaskiya, gwamnatin Buhari ta ƙuntata wa ɗan Najeriya kaza kaza kaza, haka ne. Amma ai bai fito ya faɗi gaskiyar a mahallinta ba. Tunda lokacin da Buharin yake shugabanci, shi Rara yana ɗaya daga cikin waɗanda za su faɗi saƙonsu duniya ta ji kuma har ya iske mai girma shugaban ƙasa. Amma bai faɗa ba saboda munafiki ne shi, sai bayan Buharin ya gama tenuwarsa ya ƙare. An ci kebur, an ci wuya, an sha baƙar miyar dan ba jan miya ba, an yi duk abin da za a yi, an ƙare, Allah ya bar wanda ya rayu ya rayu. Tinubu ya zo ya hau ya yi wata 3, shi ma ɗan shegiya ya zo ya matse mutane a iya sabgan mai kawai. Ya zo still yana so ya taɓo yaƙi a Nijar, ya haɗa Najeriya da Nijar fitina. Amma kuma wai Rara, wai ka fito kana magana cewar wai ƙwara wata ukun, wai wata ukun Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari. To ni duk a gurinsu babu wani wanda zan ce ƙwara. Shi ma Tinubun ai shi matsa ɗaya wa ɗan Najeriya, har yanzu gashi ubansa yake ci. Kawai janye tallafin man fetur da ya har yanzu ƙasar tangal-tangal take sai. To don haka kawai dukan mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, 'yan Najeriya, mu dukufa kawai, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kawai Allah ya kawo mana ɗauki. Amma ba wai mu ce wai ƙwara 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 ba. Aba da Allah. Kai kuma ɗan kuda da ka fito kake maganar wai Dauda Kahutu Rarara yana da takardun digiri mass communication. A gidan uwar ya mallaki takardun digiri mass communication? A cikin masana'antar Kannywood ɗin akwai wanda in kun ce mana sun shigo masana'antar nan har sun ci gaba da karatu, sun ɗora, sun mallaki kwalayen karatunsu, za mu ce eh, akwai su. Example, zan iya ce maka ga Prince Adam A Zango, ya shigo masana'antar Kannywood da iya level ɗin secondary kuma ya ci gaba da karatu. Mun san da wannan. Amma ba ka fito ka ringa Dauda Kahutu Rarara yana da takardunsa na digiri mass communication, ɗan jarida ne mai zaman kanshi. A gidan uwarwa yake ɗan jarida mai zaman kansa? Kuma mun faɗa mun ƙara faɗa, Rarara ba ɗan kishin arewa ba ne ba. Na rantse da Allah, da za a yi cinikinmu 'yan arewa a ba Rara kuɗin, billahi lazi sai ya karɓa, billahi lazi sai ya karɓa. In ya so in yanka mu za a yi duk a yanka mu, babu abin da idame sa. In dai zai duba mafitar kansa daga shi da mu har 'yan siyasar tamu duka 'yan buƙata ne. Za ka ɗaga 'yan siyasa da yawansu ba su da sana'a, wannan siyasa ita ce sana'arsu, da ita suke ci, da ita suke komai da kuɗin ku talaka. Haka shi ma Raran ɗan kasuwan biyan buƙata ne. Yanzu ba ya fito ya yabi Tinubun ba, ya ce wai wata ukunsa ya fi shekara 8 ɗin Buhari. To a gaba yanzu idan wani i fito, in wani i fito, to sai ya zagi Tinubun. Kuma magana da ake cewa Rara ya yi magana cikin ko jahilci ko rashin hankali, duka biyun ma yayi, duka biyun yayi duka. Yau idan da Buhari da Tinubu idan sun daɗaɗa ɗan Najeriya ya ji daɗi, wallahi Rara kana da kyakkyawan sakamako a gurin Ubangiji, saboda ka kwarzaza muryarka ka nuna mutane su zaɓe su, an zaɓa. Haka kuma idan da Buhari da Tinubu sun ƙuntata wa ɗan Najeriya, billahi lazi kana da kamashinka a gurin Ubangiji na ka sa an zaɓi shugaban da bai kyautata mutane ba, saboda kai ka zama kamar wani aro ne wanda duk inda ka nuna wasu za su bi. Tunda akwai mutumin da bai boko ba, yanzu kamar 'yan uwanmu da suke cikin ƙauye Fulani, wani ba abin da ya haɗa shi da boko, amma idan kai waƙa za ta iske shi yana kiwon shanunsa iyaji, zai garzaya ya katin zaɓensa ya zaɓi jagora, iya ganin ai kai wani mutum ne wanda in ka ce a zaɓi abu ana ganin nagartacce ne, amma kuma ba a san kai munafiki ba ne ba. In dai za ka karɓi 'yan canjin ka, to babu ruwanka da me kaje ka da kawai buƙatar ka. Za a mutu ai, wallahi za a mutu, za a mutu. Kai kuma ɗan ƙuda Kaba da kake ta magana ce wai Rara yana da takardunsa na digiri mass communication, wannan magana ta ɓata min rai, billahi lazi. Na ganta ne a Instagram, abin ya ɓata min rai wallahi tallahi. Da Allah gafara, mu rinka biyuwa kanmu abin da muna kyautata zaton za mu bar baya mai kyau. Mu muna cikin masana'antar Kannywood, amma ba ma buƙatar dan neman suna ko ɗaukaka mu zubar da mutuncinmu. Muna so mu bar baya mai kyau. Iya inda na je a harkar waƙa, alhamdulillah, iya mutanen da suka sanni a harkar waƙa, alhamdulillah. Ko yanzu na daina waƙa, na faɗi wannan magana ya fi a ƙirga, alhamdulillah. In baka sanni ba, wani ya sanni. In wani bai sanni ba, wani ya sanni. In a kusa da kai ba a sanni ba, nesa da kai an sanni, alhamdulillah. Sannan zan iya tara maka mutane sama da 100 wanda waƙa ta haɗa ni da su, amma bai fi maka selection ɗin mutum biyar su ne uwayen gidana wanda na san za su tsaya min akan abin da ya zama na daɗi ko rashin jin daɗi. Amma ba wai kawai in ta kare mutumin da na san abin da nake faɗi a kansa ƙarya ne, ba haka ike ba. Shi Tinubun ma da ake maganarsa, har yanzu mu ba mu tabbatar ma da Cikakkiyar aƙidarsa ba. Tunda mutum ne in shi ya ce shi musulmi ne, matarsa ba musulma ba ce, 'ya'yansa ba musulmai ba ne ba, kuma wannan shine wai nagartaccen shugaba. Kuma wai Rara yanzu so yake ya zo ya wanke mana shi, ya nuna mana shi wani mara laifi ne. Bayan can haka iwa Buharin, haka ya ce mana akan Buhari, ai kaza kaza kaza. Kuma yanzu ya zo juya masa baya, kuma yanzu ya kuma ɗauko mana Tinubu. Tun da gashi Allah ya bashi mulkin, yanzu so yake ai ta tafiya, ai ta tafiya, ba mu ankara mu rinka ganin Tinubu bashi da wani kuskure, bashi da kaza kaza, sai kuma ya kuma kawo mana tallan wani. Da Allah dan mutane 'yan Najeriya ma hankalta, mu lura. Ku kuma irin su ɗan kuda kabo, ku rinka sanin mutanen da za ku kare. Wallahi Rarara baka cikin mutanen da yake kwana yake tashi da su, wanda yake sa rai, yake sa su a rai cewar mutanensa ne na amana. Wallahi baka ciki. Kawai kai dai ka ɗan yi kwamadin ka ka samu abin da za ka samu. To ba lallai sai ka bi Rara ba. Ga ka je ka samu mutane wanda za ka tallace-tallacen kamfaninnika ko wani abubuwa makamancin haka, za ka samu rabanka. Ka daina liƙewa mutumin da idan aka zage shi zagin zai same ka. Haba da Allah. Mai magana naku Abba Inkiya Shalilan Mawaƙa Kano.